Masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Idan dai ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata mun tsaya daidai inda a mota Hajiya tana ta mitar abin da aka yi musu a gidansa Amna. Faɗi take, banda isa sai a wani share mutane ana nuna irin wannan iko, kai da gudan jininka sai an wulaƙanta ka sannan za a baka. Mu fa ba roƙonsu muka je ba, babu ruwanmu da abinsu. Shatima ya ce, wai me ya faru? Hajiya ta shiga rattaba mishi abin da take ganin an yi mata. Cikin sauri Shatima ya ce, laifina ne, ni ne na kasa bada shi, ki yi haƙuri. Daga nan ta ɗan saurara. A cikin kuma littafin nan ne na Rana Ɗaya wanda Halima ke bashi ta wallafa, yanzu kuma shirin zai ɗora. Ranar suna gidan tankam da ɗan adam, dama su masu zuri'a ne sosai. Dangin Shatima da matansa sun zo, amma ban da Salma. Nafisa ma ta zo don ta gane wa idanta. An ci an sha kuwa komai sai da aka bar shi. Ga mai jego da jariri suna ta shiga suna fita. Nafisa kuwa a ranta faɗi take, ai gara da na zo na gane ma idona don kar in haihu ba a yi min wani abun ba. Kyauta kuwa ta kaya da kuɗi har da mota yaro ya samu. Babban wansa Amna ya sai mishi. Aliya kuwa tamkar 'yar aiki haka ta zamar da kanta. Duk wanda ya zo ita ce mai zuba abinci. Duk da cewa akwai waɗanda aka tanada don raba abincin. Dama neman suna ne take a gurin dangin Amna kuma ta same shi. Domin suna ta yaba mata. Da za su tafi aka haɗa musu kayan rigijib, sai ƙarfe 8 da wani abu suka isa Zaria. Nafisa ta ce ita kan ba za ta tafi Kaduna a daren nan ba, gobe a kawo ta. Cikin wannan daren ciwon haihuwa ya taso ma Nafisa, aka nufi asibiti da ita. Hamida ce ta kira Shatima a waya ta sanar da shi, jiya tamkar ya tsuntsu ya nuho Zaria. Ta sha wahala sai asubahi ta haifi ɗanta mai kyau. Da sassafe su Hajiya suka je asibitin da Alhaji, sun yi murna sosai. Alhaji ya rungume yaron yana yi masa addu'a ba tare da neman shawarar Shatima ko Nafisa ba, ya yi wa jaririn huɗuba da Musa. Sunan mahaifin Nafisar ƙaninsa. Ya miƙa wa Hajiya shi tare da faɗin, karɓi Musa, na yi masa huɗuba. Hajiya ta ce, Alhaji, ka yi shawara da iyayen ɗan ne? Ka san fa su 'ya'yan yanzu kafin a haihu an zaɓi suna. Nafisa ta yi ɗan murmushi tana daga kwance sannan ta ce, a'a, ba mu zaɓi suna ba. Alhaji ya ce, ko ma dai kun zaɓa, to sunan ɗan uwana Allah ya ci da shi. Sallama Shatima ce ta sa Hajiya canza abin da za ta faɗi zuwa amsa sallama. Gurin Nafisa ya wuce kai tsaye ya kama hannunta yana yi mata sannu. Mama ta fito daga banɗaki tana yi masu sannu da zuwa. Suka gaggaisa, ta dubi Shatima ta ce, har ka zo? Ya ce, i mama, sai lokacin ya gaida su su duka. Hajiya ta miƙa mishi jariri tare da faɗin, ga babanka Musa. Mama ta ce, waye masa huɗuba da sunan tsofaffi? Don ita dama sunan kakanta ne. Alhaji ya ce, su sai su ce ba sa son sunan baban nasu in ji. Shatima ya manna ɗan a ƙirjinsa tare da faɗin, wane mu, Allah ya sa ya biyo halin baban namu. Duk suka amsa sannan suka koma kan shawarar inda za a kai Nafisa, gidanta kunan Zaria. Shatima ya ce shi dai ta koma ɗakinta. Hajiya ta ce, wane ne zai kula da ita can? Mama ta ce tun da dai mijinta ya fi son ta zauna a can, a batta ta koma. Hajiya ta ce, a'a, idan ba za ki tafi da ita ba, ni sai in tafi da ita. Shatima ya ce, to duk yanda kuka yi. Ya dubi Nafisa, ina kika fi so? Ta ce, ni gurin mama zan tsaya. Ya ce, shi kenan. Aliya ta ce in gaida ki kafin ta zo. Ni ma yanzu zan wuce gurin aikina. Kaka ta ji daɗin yadda aka sa wa jariri sunan kakansa, don ita tana son a rinƙa yi wa juna kara. Kwana biyu da haihuwar Nafisa kwatsam sai ga Hadiza da Innarsu murna a gurin Salma ba a magana. Ta yi musu girki mai daɗi, ta kuma haɗa musu abin sha. Sun yi sun sha hira, amma ko da wasa Salma bata sanar da su inna rashin jituwarsu da Shatima ba. Ta dai faɗa musu haihuwar Amna da kuma ta Nafisa da ta ji a bakin Aliya, don ko shi ma bata samu ta yi mashi barka ba. Inna ta ce idan sun koma za su je da Hadiza su yi wa Hajiya kaka barka. Salma ta ce har da can gidan Shatima duk ku je. Sai a nuna muku gidan su Nafisar tunda tana can Zaria. Inna ta ce insha Allahu za ta je. Da za su tafi Salma ta kawo 5,000 ta bai wa Inna, ta ce ta yi jari ko na kayan miya ne. Don Inna ta yi kuka da rashin sana'a.
Ta raka su suka tafi. A bakin Aliya Shattima ya ji cewa su Inna su Salma sun zo. Ya same ta a ɗakin ta tana rubutun Islamiyya, ya ce, ke wato sai su Inna suka zo. Shine baki kira ni ba, ki ce min sun zo? Ta ce, to ai yaya baka ɗaga wayata shine dalili. Ya ce, to me ya hana kike min message? Ta shiru saboda ba ta son jayayya ne kawai, amma message nawa ta masa babu amsa. Ya ce, kar ki sake yi min irin haka, to me kika ba su? Ta ɗago ta dube shi a ɗan tsoraci. Kuɗin hannuna ne kawai na bata duka. Ya juya zai fita, ta ce, ashe Anti Nafisa ma ta haihu. Sai da ya saka ƙafa a waje sannan ya ce i. Gidan su Nafisa ta koma, Hajiya ta haɗa kayan barka ta kai. Alhajin su Shatima ya sai raguna ranar barka, ko in ce ranar ƙauri. Gidan cike da dangi da yake su ma akwai zuri'a. Ranar suna Amna, Aliya da ke zaune kusa da mai jego a bakin gado tana sauraron hirar da su Nafisa suke ita da 'yan uwanta. Nafisa ta ce, Safina ta ce wai da sunan Mus'ab ɗinki wadda ta yi muku kek, ta ji ana ta labarin daɗinsa. Ta ce gidan Alhaji Sani ne aka yi. Nafisa ta ce don nima dai duk abin da ya yi ma waccan matar a sunanta nima fa haka zai min. Aliya ta ce kada fa ki ce komai. Kin dai san su suna da halinsu, wani abin da kansu za su yi. Nafisa ta ce ina ruwana, dole dai ya yi min duk abin da ya mata. Aliya ta ce ni ban ce kar ya miki ba, amma kar ki ce komai. Safina ta ce dole ya mata mana, don su masu kuɗi ne. Nan dai suka shiga surutu. Aliya ta ji daɗin haka domin ita bata ƙi su kwaɓe ita da Shatima ba. Nafisa ta ce ni ya zo mu yi maganar kayan fitar suna, don su ma irin nata nake so. Aliya ta ce sun koyi kyau kayan sosai. Nafisa ta ce ai irin su sak zai mun. Haka dai suka yi ta mata famfo tana hawa kamar farashi. Salma tana son zuwa suna, amma ta san ba za a bar ta ba. Hanya ɗaya ce kawai ta saka Aliya ta nemar mata izini. Ta san Aliyar za ta yi tunda tana son irin haka. Ta riski Aliya a ɗakinta ta ce, anti ina son dan Allah ki roƙar min yaya, ina son zuwa suna, ko zai banni. Ta ɓalla mata harara. Ke baki da baki ne? Salma ta ce ai ba zai saurare ni bane anti, ke kaɗai yake jin maganar ki. Baya miki gardama. Salma ta faɗi cikin son tila mata ƙasa. Aliya ta saki murmushin jin daɗi, ashe har muƙaminta ya kai haka. Kishiyoyinta har sun gane ita ɗin babba ce, gaskiya abin ya mata daɗi. Wannan sokuwar ma ta gane bare sauran, lalle ita ce a sama. Cikin isa ta ce shi kenan, je ki zan tambayar miki. Salma ta ce na gode. Shatima ya zauna a bakin gado fuskarsa ɗauke da murmushi, ya amshi jaririnsa daga hannun Hamida, ya kalli Nafisa wadda ke cin gasasshen nama a cikin faranti. Ga yaji tana dangwalawa. Sannan ki mai jego, ta ce sannu mijin mai jego. Suka yi ‘yar dariya, ya kalli yaron. Babana ɗin nan fa yana kama sosai da Jafar. Ta kalle shi, wani Jafar? Shatima ya ce yayan shi mana. Ta ɗan taɓa baki, ni dai wannan ya fi min kama da kai. Ya murmushi a ransa ya ce Nafisa sarkin son kai. A sarari ya ce duk su biyun suna kama da ni ne. Wannan dai ya nuna ƙarfin jini na ne. Ta yi murmushi, menene kuma na yin alfahari? Ya ce dole in yi, don duk wanda ya dube su ya san 'ya'yana ne, babu ɓata lokacin kwatanci. Ta ce ka ji daɗi, ni lokacin yana ta tafiya amma ban ji kayi maganar kayan suna ba. Ya ce kayan suna kuma? Ta sake kallon shi, na fitar suna mana. Ya ce shi na zo mu yi magana. Anti Momiyo ba ta zo ba? Ta ce a'a ba ta zo ba. Ya ce za ta zo ta kawo miki kayan. Ki zaɓa kala uku za ki ɗauka. Aliya ma a bata guda ɗaya. Nafisa ta ce irin kayan Amna kawai za a kawo mun. Ko ba ita ce ta kawo mata ba? Ya ce a'a ban san inda suka sai kayansu ba. Nafisa ta dube shi cike da zargi. Kawai dai ka ce ita ka yi mata irin nasu na masu hali. Ni kuma kai min na daidai ni. Ya tausasa murya da nufin kwantar mata da hankali ya ce Nafisa, idan na faɗa miki cewa ban yi wa Amna kayan fitar suna ba za ki yadda?
Gashi dai mun koro a cikin shirin, amma lokacin da aka ɗibar mana ya kawo jiki. Yanzu a madadin Naziru Suleiman Imam Bakuri da ke hidimar tace shirin. Taku har kullum mai son ganin farin cikin ku, Rabi'at Kabarinka ke maku fatan alkhairi.